أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa, ka sanya mu cikin cetonsa, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bisa bisa kyautatawa har izuwa ranar tashin alkiyama. Ɗan uwana masu girma, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a wajeje masu yawa wanda ba za su ƙirgu ba saboda yawansu. Wannan bigiran na albarka, kuma ita abin da ake nufi da albarka shine tabbatuwar alkhairan duniya da lahira akan bawa. Shi yasa idan aka ce Allah ya ma albarka, to abin da ake nufi kenan duk wani alkhairi na duniya da na lahira ya same ka kuma ya lazimce ka, ya zamanto duk inda ka sa ƙafa ko ka bi, to kana tare da wannan albarkar da wannan alkhairi na Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Kowane ɗan adam yana neman albarkar rayuwarsa, yana neman albarka cikin 'ya'yansa, yana neman albarka cikin dukiyarsa, yana neman albarka cikin gidansa, yana neman albarka da duk abin da yake zagaye da shi da duk abin da ya nufa. Ko shakka babu, Allah ya sanya albarkoki masu yawa a wajeje da yawa waɗanda ba za su ƙirgu ba saboda yawansu, sawa'un a cikin zantuka waɗanda idan mutum ya lazimce su zai albarka za ta lazimce shi, a cikin ayyuka da kuma wajeje da lokuta da ababen da Allah ya halitta, dukkan waɗannan akwai albarkoki da Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake sanya wa bawa. Yana daga cikin albarkar zance shine mutum ya kasance cikin zikirin Allah da karatun Alkur'ani. Duk wanda ya zamanto harshensa kullum ambatan Allah ne, da tasbihai da tahalilai da takbirat da azkar na shafa da na yamma, da waɗanda suke bujurowa da waɗanda suke tabbatattu, matuƙar kowane lokaci bawa wannan zikirin yana kan harshensa, to albarka za ta tabbata a gare shi. Matuƙar bawa ya riƙe karatun Alkur'ani, to akwai albarka a tare da shi. Allah madaukakin sarki ya sanya wannan littafi ya zamanto mai albarka, shi yasa duk abin da ya haɗu da shi to sai wannan abin ya yi albarka, domin ya ce hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Wannan wani littafi ne na Alkur'ani kenan da muka saukar da shi mai albarka, don haka ku bi shi, ku ji tsoron Ubangiji Maɗaukakin Sarki domin ku samu rahama. Allah ya saukar da Alkur'ani da albarka. Alkur'ani ga baki ɗayansa albarka ne, don haka duk wanda ya lazimci karanta shi, ya lazimci aiki da abin da yake faɗa, ya lazimci kiyaye dokokinsa, to zai kasance cikin albarka a lamarinsa a duk inda ya samu kansa. Yana daga cikin albarka Alkur'ani, duk harafi ɗaya idan mutum ya karanta za a ba shi lada 10, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. In ka ce alif lam mim kana da lada 30. Kaga wannan ita ma albarka ce. Kuma yana daga cikin albarkar Alkur'ani, Alkur'ani zai ceci waɗanda suke ma'abutansa, su ne ahlul Qur'an. Waɗanda suke ma'abutan Alkur'ani su ne wanda suke karanta shi safe da yamma, yake cikin zukatansu, yake cikin kirazansu, wanda kowane lokaci ba su taɓa wuce wasu awanni ba, badantana su yi ni ko su kwana sai sun karanta Alkur'ani. Kowane lokaci Alkur'ani yana cikin ƙirjinsu. Sun sanya shi da safe, sun sanya shi da rana, sun sanya shi da yamma, sun sanya shi da daddare. Duk lokacin da suka samu rarar lokaci, ko a kasuwarsu ko a wajen aikinsu, to Alkur'ani suke karanta, ko a zuciyarsu ko a ƙirjinsu, ko kuma suna bi a cikin takararsa suna karantawa a cikin littafi. To duk wanda ya zamanto ya abokanci Alkur'ani irin haka, to wannan su ne ahlul Qur'an.
Wanda manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce su mutanen Allah ne na musamman. Ma'abuta Alkur'ani wa'annan ma'abutan Allah ne na musamman, makusantan Allah ne na musamman. To waɗannan Alkur'ani zai zo cece su ranar tashin alƙiyama. Kamar yadda Abu Umama al-Bahili ya ruwaito cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya ji manzan Allah yana cewa iqra'ul qur'ana, ku karanta alqur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati, alqur'ani zai zo ranar tashin alqiyama shafi Allah ashabi, yana mai ceton ma'abutansa. Duk wanda suke karanta shi, alqur'ani zai zo a filin ranar tashin alqiyama lokacin da ake tsaye ana jiran sakamako, kafin ma a zo a raba littattafai, alkur'ani zai zo ya tsince ma'abutansa ranar tashin alkiyama ya yi aljanna da su. Don haka ceton da alkur'ani zai yi wa ma'abutansa wanda suka kiyaye karanta shi, haddace shi, sanin ma'anarsa, aiki da abin da yake koyarwa, wannan shine cikakken ka zama abokin alkur'ani. Sannan manzo Allah ya ce iqra'u suratul baqara, ku karanta suratul baqara. Kaga ya ce ku karanta alkur'ani domin ya cece ku, sai kuma ya faɗi wata sura mai mahimmanci a cikin alkur'ani wanda bai kamata a ce bawa bai haddace ta ba. Shi yasa manzo Allah ya ce ku karanta suratul baqara. Saboda me? Ya sai ce fa inna akhadhaha baraka. Riƙe suratul baqara, mutum a ce ya haddace suratul baqara, akwai albarka a ciki. Manzon tsira, shugaban masu albarkar duniya gabaki ɗaya, sallallahu alaihi wasallam, shine ya faɗa ma ya ce haddace suratul baqara akwai albarka a ciki. To me za ka yi a duniya a ce baka haddace suratul baqara ba? Izu 5. Kullum ina cewa hadda suratul baqara ko aya ɗaya ka ɗauka kana yi kullum, ka riƙe ta, gobe kai ɗaya, jibi kai ɗaya, gata kai ɗaya, ba za ka shekara ba sai ka haddace ta. Domin kwanakin shekara 360, ita kuma 200 ce da 82 ko da ɗaya. Naka mutum zai haddace ya zaman toto. Manzala ya ce riƙe ta, haddace ta, akwai albarka a ciki. Wa tarkaha, barinta, mutum ya zauna kawai bai iya suratul baqara ba, bai haddace ba, hasara. Manzala ya ce hasara ce a zaman duniya. A ce ga ka a duniya ka shekara 20 ka iya komai, amma wannan aya ta 282 baka iya ba. To manzo Allah ya ce wannan babbar asara ce. Ya ce wala tastati'u an halbatala. Ya ce amma duk da haka, duk da albarkarta, haddace ta, da hasarar wanda ba su haddace ba, manzo Allah ya ce yan zaman banza ba za su iya haddace ta ba. Duk wanda ya zo duniya zaman banza to bai iya haddace suratul baqara. Duk yanda kai da shi, yanda kai da shi, ya shekara 20, 30, 40, amma bai iya haddace wannan suratul baqara ba. A wata 6 za ka iya haddace suratul baqara da gaske, ko ka kai shekara nawa, saboda yi ne da tsayawa da bibiyawa. Alkur'ani yana buƙatar lokuta na musamman da mutum yake yi. A ce kullum ka tashi daga kiran sallar farko kafin na biyu za ka ɗauki aya ɗaya ka haddace. In aka yi sallah za ka tsaya ka karanta ta ita kanta aya so 50 ko so 30 ko so 20, sannan ka tashi. Idan ka dawo ka ajiye lokacin da wannan ayar da wanda ka haddace ta jiya da shekaran jiya da gata da baya can, za ka haɗa su ga baki ɗaya a yinin ka karanta su. Gobe ma in kai sabuwa za ka yi haka, za ka ɗauko na baya a gobe ɗin tun daga alif lammi ka yi ula'ika humul muflihun, ka biya ta so 10. Gobe in ka zo innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum, ka yi ta so 20, 30 ka haddace. Da yamma in ka zo alif lam mim zuwa innal ladzina kafaru, ka biya ta so 30 ko so 50. Sannan jibi wa minan nasi ka ɗauke ta. A haka kana tafiya cikin wata 6 ka gama da suratul baqara. Amma idan mutum bai yi wannan ba to sai ya zauna. Manzo Allah ya ce la tastati'u an halbaqala. Wasu suka ce albaqala shine as-sahara a wata ruwayar, kamar yadda Imam Nawawi ya fassara cewa duk mai karanta suratul baqara kuma 'yan duba da bokaye da matsafa da mahassada da masu kambun ido da masu ba za su iya cimman shi ba. Ba wani mai sharri a duniya da zai iya cimma in dai har kana karanta suratul baqara. Gidanka ma aljannu ba za su gane shi ba, ba wanda zai iya gane ina gidanka yake matuƙar gidan da ake karanta suratul baqara.
Duk yanda ka kai da mahassada da maƙiya da wanda za su turo ma, to in an turo ma ba a ganin gidan. Saboda menene? Saboda ana karanta Suratul Baqara a ciki. Yana daga cikin barka albarka Alkur'ani, shifa'ul linnasi ne, waragar zuciya ce. Duk wani cutar zuciya, karanta Alkur'ani yana tafiyar da ita, na munafunci, na hassada, na annamimanci, na ƙeta, na zalunci. Zuciya, cututtukan zuciya ga sunan bila haddin. Sannan wa hudan, kuma shirya ne, zai ɗauke ka ya shiryar da kai. Wa rahma, kuma rahma ce ga muminai, duk wanda yake karanta Alkur'ani. To kenan wajen zikirin Allah da karanta Alkur'ani akwai albarka ga masu neman albarka. Duk mai neman albarka to ya riƙi waɗannan. Waje na biyu aka ce akwai albarka a cikin mutum ya kasance mai tsantsan tauhidi. Yana daga cikin mafi girman albarka mutum ya kasance a ce a cikin zuciyarsa da aƙidarsa ya kaɗaita Allah shi kaɗai. Duk abin da ya shafi Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ya san sifofi da haƙoƙi da ibadoji, duk wannan na Allah ne. Waɗannan ɓangaren bai da rabon, babu rabon kowa a ciki sai Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ware haƙoƙi ya ce nashi ne, ya ware haƙoƙi ya ce na annabawa ne, na mursalai ne, ya ware haƙoƙi ya ce na salihai ne, na malamai ne, na waliyai ne, na bayin Allah na ƙwarai ne. Kowanne da haƙƙinsa, kowanne da iyakarsa, kowanne da hududinsa, kowanne da abin da ake wa. Za a tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa. Bayan Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mafi girman masu haƙoƙi su ne manzanni, wanda shugabansu shine manzo sallallahu alaihi wasallam. Darajarsa, girmama shi, binsa, ɗaukaka shi, tsayawa wajen kare shi. Mutum ya zamanto ya iya bambancewa tsakanin wannan abin da ya shafi Allah ne, wannan abin da ya shafi manzo ne sallallahu alaihi wasallam. Ba ka da wani a baya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ne kawai da ya halicce shi, kuma shi ya bashi wannan falalar, shi ya bashi wannan girman, shi ya bashi wannan ɗaukakar, bayan da za ka yi. Don haka kaɗaita Allah a tauhidi, kaɗaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a biyayya, wannan akwai albarka a ciki. Ba yanda za a yi mutum ya haɗa kashi, ba yanda kashin yake haɗuwa. Duk wanda kaga ya kasa bambance tsakanin haƙoƙin Allah da girman manzo sallallahu alaihi wasallam, to bai karanta Alƙur'ani ba, kuma bai tumbatsa ba cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Daka ka kaɗaita Allah a wajen biyayya, a wajen bauta, a wajen siffofinsa, a wajen rububiyya tasa, a dukkan wani abu. Sannan ka girmama manzo sallallahu alaihi wasallam wajen biyayya, wajen ɗa'a, domin shi kaɗai ne aka ce ka rufe ido ka bi shi. To wannan shi ma yana daga cikin albarka. Duk wanda ya sanya rayuwarsa haka, to za ka ga rayuwarsa akwai albarka. Kuma daga cikin albarkar wannan, zai shigar da kai aljanna kuma ya kare ka daga wuta. Domin Allah madaukakin sarki ai haka ya ce, lalle waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu ba da shirka, to waɗannan su ne suke cikin aminci kuma su ne shiryayyu. Ashe amintattun Allah wanda suke cikin kwanciyar hankalin duniya da lahira su ne wanda imaninsu ba su garwaya shi da shirka ba, ba su cakuɗa shi da shirka ba. Kuma Allah ya ce wahum muhtadun, su ne kaɗai shiryayyu. Ubada radiyallahu anhu ya ruwaito hadisi, manzo Allah ya ce duk wanda ya sai shaida babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ya shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzansa ne. Ya sanya Annabi Isa bawan Allah ne, manzansa ne. Kalmar Allah ne ya jefa ga Maryama da kuma ruhi daga gare shi. Ya da aljanna gaskiya ne, wuta gaskiya ce, to wannan za a shigar da shi aljanna duk yanda ya kasance na aiki, yanda wataƙila ibadunsa ba su kai ba, wataƙila abubuwa ya aikata wasu abubuwa na laifuffuka, amma wannan tsabar tauhidin nasa ga Allah, tsabar kiyayewa manzo sallallahu alaihi wasallam haƙoƙinsa, tsabar kiyayewa annabawa haƙoƙinsu, tabbatar akwai wuta akwai aljanna, yana da wannan yaƙinin, Allah ya ce zo zai shigar da shi aljanna. Domin akwai wanda ma yake ganin cewa ai daga duniya sai Kaduna, aikinsa bai tabbatar ma ba akwai aljanna ko akwai wuta, gani yake kawai kamar wasa ne. To yana daga cikin kuma albarka na ayyuka, dukkan abin da musulunci ya sa, ko menene musulunci yake na ibada, akwai albarka a ciki. Mafi ƙwaƙƙoluwar ita kuma ibada ita ce sallah. Riƙe sallah da riƙe mata wuta, yinta a cikin jam'i sau biyar, tsayawa tsayin daka wajen gabatar da ita, to wannan akwai albarka. Daga cikin albarkar sallar kafin ta lahira wanda baka san irin ta ba, ta duniya za ta hana ka alfasha da munkari, kuma ta yafe ma zunubanka da laifuffukanka. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta wannan sallah guda biyar da muke yi kamar wanda yake da swimming pool ne a gidansa. Kana da swimming pool a cikin gidanka, kullum sai ka yi wanka sau biyar. Manzo Allah ya ce datti za a samu datti a jikinka? Sahabbai suka ce a'a. Ya ce to haka sallolin nan guda biyar za ta hana ka dukkan wani shirme, za ta hana ka dukkan wasu laifuffuka saboda abin da ka aikata, sannan za ta kankare ma zunubai. Akwai zakka, duk wanda Allah ya sa ya yi zakka, ita ma wannan zakka akwai albarka a ciki, domin za ta tsarkake ka daga zunubai, sannan kuma za ta tsarkake ka daga ruwa, za ta dasa ƙara dukiyarka, za ta amfani talakawa. To duk ƙasar da aka tabbatar da zakka, duk mai kuɗin da ya tabbatar da zakka, to za ka ga dukiyarsa akwai albarka, komai nashi akwai albarka. Haka azumi yana kare dukkan mutum daga dukkan wasu laifuffuka, yana kiyayewa da saƙo. Duk wanda yake azumi Allah zai kare shi. Sannan haka hajji, duk wanda ya yi shi to za ka ga ya dawo matuƙar karɓaɓɓe ne, to kamar lokacin da mahaifiyarsa ta haife shi. To kaga wannan zai zamanto cewa ibadojin nan gabaki ɗaya akwai albarka a cikinsu, tun daga kan sallah, azumi, zakka, hajji. Dama mun faɗi tauhidi na farko. To sannan kuma za mu zo mu ci gaba sati mai zuwa akan abubuwan da yake akwai albarka a ciki, wanda yake kamata mutum ya bibiye su. Mun yi magana akan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dukkaninmu mun san abubuwan da yake gudana, musamman ma mummunan maganganu da muka ji wai daga wata kotu, kotun ECOWAS, ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin West Africa, Arewa Afirka ta Yamma, wanda muka haɗu tsakanin ƙasashe domin mu yi taimakekeniya a junanmu. Babban in ka duba tun daga Najeriya har ka tafi su Mali, su Senegal, su Cote d'Ivoire, su Liberia, su Guinea, dukkan waɗannan ƙasashe gabaki ɗinsu nauyinsu ECOWAS ɗinsu akan Najeriya yake. Wataƙila da a ce Najeriya ta gyaru, ta yi abin da ya dace, da duk ƙasashen nan sun ci gaba. To amma lalacewanmu Najeriya da halin da muke ciki na Najeriya shi yasa ma har wasu ƙasashe ma na waɗannan ƙasashen suke ganin cewa za su iya faɗa duk maganar da za su faɗa. Tunda ai duk wanda ya san Afirka ma gabaki ɗaya ta wanda ya kamata, ƙasar da ya kamata ta jagoranci Najeriya Afirka. Saboda me? Ta jagoranci Afirka kai Najeriya. Saboda babu wata ƙasar baƙar fata a duniya da ta kai Najeriya yawa. Babu wata ƙasar baƙar fata a duniya da ta kai Najeriya arziki. Mu ya kamata Najeriya mu zama gatan duk wani baƙi na duniya. Mu ya kamata Najeriya mu zama fitilar duk wani baƙi na duniya. Amma kash, muka lalace. Muka samu kanmu yadda muke yanzu a ƙasanmu. Duk ƙasar baƙaƙen duniyar da ka je ta fi mu tsari. Sun fi mu bin doka, sun fi mu tsari a ƙasarsu. Abubuwan da muke gani a Najeriya na komai bai da tabbas. In ka je sauran ƙasashen babu. To wannan matsalar da muka shiga a matsayinmu na Najeriya shi ya jawo har ma ka ji kowace ƙasa ma za ta iya faɗar komai a kanmu. Saboda ba mu yi abin da ya dace ba. Kuma duk mai hankali ya sani da Najeriya, tun da aka kafa Najeriya, Da mun yi abin da ya dace, kowa ya yi abin da ya dace, kuma muna tsaye a kan tsari, da sai dai a zo ƙasarmu, ba za mu je wata ƙasa ba. Duk duniya ba ƙasar da ta isa mu je ta, sai dai mu je don yawon shaƙatawa, sai dai mu je don ƙara haɓaka kasuwancinmu, saboda Allah ya ba mu masu basira, jajirtattun mutane ta kowane ɓangare na ilimi. Allah ya ba mu su a Najeriya. Allah ya ba mu wadatacciyar ƙasa ta noma, ya binne arziki ba wanda ya isa ya san adadinsa a Najeriya. Ya ba mu 'yan adam, duk wani sababai na ci gaba Allah ya haɗa mu a Najeriya, ya haɗa mana. Amma kash, mun fi kowa talauci, mun fi kowa rashin doka, mun fi kowa zama kaci barkatai. Ba abin da yake da tabbas sai wanda Allah ya kiyaye. Baka da wani hope a shugabanni mafi yawa da shugabannin da suke shugabantar ka, maslahar kansu ita ce a kansu, sai wanda Allah ya ji kai. Baka da hope a da yawa daga cikin kotunan da za a kai ka ƙara na shari'ar musulunci ko na shari'ar arna, son zuciya ne mafi yawa daga cikinsu. Baka da wani haƙƙi, ba inda kake gani a tsakar rana da daddare ko da rana, da magarba ko da isha'i, 'yan daba za su iya fitowa da wuƙaƙe su kashe wanda suka kashe. A kwanan nan a nan layin daga ƙofar Mazugal zuwa Abbatu a nan, mutum nawa aka soka wuƙa? Akwai wanda aka samu hanjinsa yana fitowa, aka ɗauke shi aka yi asibiti, har yanzu ba a gano suwa suka aikata wannan ba. Wannan a ƙasan mu a Najeriya. Banditry, bandits a daji da urban banditry. Ba ku sani ba, akwai wani abu da ake kira urban banditry. Bandit ɗin nan da kuke gani na daji, to akwai bandit na cikin birni. To yanzu su muke tunkara. Amma ba mu da shugabanni da 'yan sanda da sojoji da DSS masu kishin da za su tsaya ta ko'ina, da jama'a jarumai da za su tsaya. Yanzu jiya ɗan uwa ke bani labari, a nan kasuwar Ƙofar Wambai tasha, yara sun fito da wuƙaƙe, wai kasuwar ta tashi, wai tashar ta tashi. Wannan wani irin mata ne? Shikenan yanzu da mutum 50 yanzu sun ɗauko bindiga ko wuƙaƙe ko gorori, shikenan yanzu masallacin Juma'an nan sai su tashe mu. Saboda ba abin da mata ne kawai, mu ba mu san menene haƙƙinmu na ɗan adam ba. Addininmu ya nuna mana babu ƙasƙanci. Addininmu, manzanmu ya nuna mana kayi shahada duk wanda ya mutu yana kare dukiyarsa ko mutuncinsa. Manzon Allah ya nuna mana babu wata rayuwa mai amfani ga wanda yake bari ana keta mutuncinsa yana kallo. Me za ka zauna ka yi a duniya? Amma kasuwa guda ta tashi kan wasu yara 'yan shekara 17, 20 wanda suka sha fara ko suka sha wiwi, ko katakwaye mutane suka ɗauka ya isa su hana wannan abin. Amma menene? Kowa gudu, ka gudu ka je ina? Ka je ina? Kuma yaran da suke duk an san su da gidaddajinsu. Me yasa gwamnati ba za ta tsince su da daddare ba a cikin garin Kano? Da sai kun jawo mana urban banditry. Kun ga fa abin da ya faru a Brazil, São Paulo. Ka je ka tambayi tarihin São Paulo a Brazil. Sadda ya zama mota in mai kuɗi zai kai 'yan makaranta a motarsa, sai an sa 'yan sanda da sojoji a gaba da baya ka iya kai yaronka makaranta. In ba haka ba sai dai ya zauna a gida. A São Paulo a Brazil, sadda ta kai duk wani mai kuɗi da zai je kasuwa sai dai ya hau helicopter ko ya je office, bai isa ya tafi a mota ba. Haka aka yi a garuruka, a titina, street banditry. To mu ma haka muke so mu kasance? Lalacewar mu ta Najeriya da lalacewar tsarin mu tun daga sama har ƙasa. Talakawan da ba su da kishi, talakawan da ba su san ciwon kansu ba, talakawan da kai ka ce dabbobi ne. Haka Allah ya jarrabe mu, ga mu nan bila haddin a gari. Duk wani tsari da za ka yi na duniya, cikin awa 3 za su wargaza ma tsarinka. Wanda ba su san inda aka nufa ba. Wannan ya jawo kowa ke cin kashi a kanmu.
Ake faɗa mana abin da ake so. Ka dubi Trump, maganar da yake yi akan Najeriya da shugabannin Najeriya. Kuma bil asaf, abin bakin ciki, gaskiya yake faɗa. Barayi ne, cocaine dealers ne, 'yan ƙwaya ne, marasa sanin ya kamata ne. Muna ji, muna musulmi, muna ƙasan musulmi, ana karanta mana ayoyin Alkur'ani, kuma wannan yana wakana a ƙasanmu. Wannan ya bayu har wannan kotun ta ECOWAS ɗin take cewa wai dokokin da suke maganar Manzo sallallahu alaihi wasallam, in an zage shi ko an yi ɓatanci a musu doka, wannan ci baya ne, ƙauyanci ne, bai kamata a yi ba, ya kamata a canza su. Su waye ECOWAS? Mutanen da kallun alaina, nauyi ne akan mu, duk kuɗinmu ne muke ɗauka muna wahala da su a Najeriya, har sun kai su yi mana wannan rashin kunya. Ta kai ka dubi dandazon musulmin da suke West Africa kai wannan magana. Arna nawa ne, Kiristoci nawa ne a West Africa? Su waye majority? Ka je Niger, su waye majority? Ka je Mali, ka je Guinea, ka je Cote d'Ivoire, ka je duka, ka ga yadda Senegal, ka ga su waye majority a West Africa. Su waye? Mu ne fa majority musulmi. Saboda me? Manistahana, duk wanda ya wulaƙanta kansa, sahunal hawanu alaihi, to wulaƙanta shi zai sauƙi. In har ka mai da kanka banza, to a taka ka ba wani abu ne. Saboda mu muka mai da kanmu ba mu san me muke ba, shi yasa kowa ma yake abin da ya ga dama a kanmu. Haka ya kamata mu san cewa mu a matsayinmu na musulmi, irin waɗannan dokokin fa su ne suka zaunar da mu muke yi wa wannan sakarkarun gwamnatin ɗa'a. In ba don waɗannan dokokin ba, muna ganin an tsare mana addini, muna karantarwa, gajiyawanmu ne ta sa ba mu iya fahimtar da mutane ba. In za ka zo ka toshe mana wannan, to zaman mu bai da wani amfani. Maganar Manzo sallallahu alaihi wasallam red line ne, kullum ina faɗa, ba a ƙetara shi. Babu wani gwamnati da ƙarfin soja da ya isa ya taɓa Manzo sallallahu alaihi wasallam ko musulmi su zauna. Babu shi, barantana wata kotun ECOWAS. Ya kamata mu yarda za mu iya mutuwa don addininmu. Ba kuma wanda muke jin tsoro a duniya. Me ma rayuwar duniya take? Wai me muke ma a duniya? Me na daɗin? Ni wallahi ban ga wani daɗi a wannan rayuwar tamu ba. Gara ma ka zo ka tafi aljanna, ya fiye ma wannan ƙasƙancin. Babu wani wanda za ka ji tsoro akan addininka, akan musulunci. Haka ya zama wajibi shugabanni, kamar yadda suka tsaya, su ƙara tsayawa, su ƙara faɗa da babban baƙi, kamar yadda gwamnan Kano, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya yi, ya fito ya yi. To duk gwamnoni muna jiran su su fito su ce wannan dokar fa ba ECOWAS ba, Majalisar Ɗinkin Duniya ƙarya take. Barantana wata ECOWAS ɗin banza, talakawan wofi wanda ba su da ko sisi. Majalisar Ɗinkin Duniya ma ƙarya take. Wai me a turan in ban da sakarci? Mu muka ƙasƙantar da kanmu har wani yake ganin addinin mu ma wani bigidajen addini ne. Haka fatan mu shugabanni su tsaya. Ƙasa, shugaban ƙasa ya taka birki, ya ce waɗannan maganganun zai tayar da fitintunu a ƙasata, don haka a tsayar da su, a daina magana su, kamar yadda gwamna na Kano, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya yi. Dole ne a matsayinka na musulmi sai ka tashi ka kare musulunci. Babu wani abu da kake da shi ra'asmal, ba wani capital, ba wani abin da ya fi girma a wajenka irin musulunci. Kwaren yadda musulunci, kwaren yadda rayuwarmu ne. Taɓa dokan musulunci taɓa rayuwarmu ne. Ya kamata mu sani, mun yarda da jihadi, mun yarda za mu yi jihadi, ko ba mu taɓa sanin farlancin jihadi ba, ma inkarin jihadi ba farilla ba ne ba. Kawai wasu circumstances ne, wasu ƙa'idoji ne ba a cika ba. In yau aka cika, wallahi za mu yi ilanin jihadi, domin addininmu ne, ba wanda muke jin tsoro.
Amma akwai ƙa'idoji ne, process da abubuwa, shi ya hana mu. Da haka ba ma son wannan process ɗin su bayyana, domin in suka cika to babu kuma abin da ya kamata a tsaya a yi ga musulmi, domin mu musulmi muna rayuwa ne domin yardar da Ubangiji maɗaukakin sarki. Kuma Ubangiji, mun yi fiqhul jihad, ba wanda zai gaya mana me jihadi, mun karanta shi as a subject tun daga A to Z. Ko mun malaman da suka karantar da mu sun karantar da mu da yanayin mu a yanzu menene, wani matakai ne. To matakan ne ba a kai ba, ba wai farrancin shi ne ba mu yarda da shi ba, ko ba wai ba mu yarda ba. Jihadi shine hanya mafi sauƙi na shiga aljanna. Wallahi in kana so ka shiga aljanna cikin sauƙi shine a kashe ka domin Allah, shine shortcut. In kana neman shortcut, duk mun yi imani da wannan. Kuma da lokacin da abin ya bayyana, to ba wani musulmi fa da zai zauna. Arna ma yanzu suna ta magana za su yi harbin nukiliya da sauransu, barantana mu musulmi. Suna cewa wa'yansu arnan ma suna cewa a harba, in ma baka mutu ba dan Allah, aikin banza, masara za ta kashe ka da malaria. Da haka zaman waɗannan dokokin da barin mutane su yi addininsu da ƙyale su su yi wannan shine yake nuna ba yanda za a yi musulmi ba sai ya ɗau makami ba, ba sai ya yi jihadi ba. Fatan mu Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya agaza mana da agazawarsa, Allah ka kare musulunci da musulmi.